A yanzu haka an gurfanar da Abdul a gaban kotu. Tun bayan da hukuma ta kama shi, yau ce ranar 28 ga watan 7 da aka sa ranar zaman nasu. BBC Hausa sun wallafa hoton zaman, inda ga Abdul, ga wasu mutane, ga wani ganduroba wanda ya wakilci gidan kurkuku na kawo Abdul kotu. Bayan hotunan ba su bayyana wani rubutu ba illa rubuta hakan da suka yi. Ko me yake ciki za mu ji daga baya. Bayan wallafa hotuna a shafinsu na Instagram, fejinsu na Facebook, mutane sun ta comment a kai. Mutane suna murna da hakan saboda kaso 99 cikin 100 na al'ummar musulmi sun tabbatar Abdul yana da laifi. Inda aka dinga comment ana cewa hukuncin kisa ne ya dace da shi. Wasu suna cewa alhamdulillah, yau ake gurfanar da Hassan ɗinsa a kotu a Kaduna, wato Zakzaky shi ma yau 28 aka zauna shari'arsa, shi ma kuma Abdul gashi an zauna shari'arsa a Kano. Ga dukkan alamu wannan ɓangarori biyun ba su da gaskiya akan abin da ake tuhumarsu da shi. Domin duk mutumin da aka ce kaso 99 na al'ummar musulmi sun ce ba sa tare da shi, to ba za ta yiwu a ce shi kaɗai yake da gaskiya sauran al'umma ba su da gaskiya ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ta ba za ta taɓa taruwa akan ɓata ba. Da haka ƙalubale ga sauran al'umma, musamman malamai, su iya taka tsantsan akan abin da za su dinga furtawa. Ku yi subscribing ɗin tashar mu domin samun cikakken yadda zaman ya kasance.